Sai a yi magana cewa ya kamata gwamnati ta tallafa masa. Ba fa wannan bane ilimin fa.
Ba shi bane, gaskiya ne.
Ba fa wannan bane ilimin fa, dan yaro yana da fasahar haɗa jirgin kwali ko ba fa wannan bane ilimin fa.
Gaskiya ne.
Ilimi kawai a tashi da gaske a yi shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A tashi da gaske a yi shi, a samar da kayan aiki, a samar da malamai a samar da guraren aiki kwararre.
Samar da guraren kuma Kuma a bawa ɗaliban dama su yi
Kuma ya zama da gaske ake, ba wai da wasa ba.
Gaskiya ne.
Da gaske ake, ba wai da wasa ba. Amma ta kai ta kawo ga SMB a zo kullum a ƙasan nan.
A ce ga wani abu da za a fitar adadin kaza ake so.
Jiya fa nake karanta ASUU ɗin gaba ɗaya. ASUU tana kira ga gwamnatin tarayya da ta tuhumi VC VC da suke da badakalar sai da ofa.
suke Kwarai da
Kai yanzu a ce ma SMB wai lalacewar mu ta kai ta kawo har a institution kamar na jami'a ana samun irin wannan magana. Ai kai ka san cewa ilimi ai kawai Allah ya ji rai.
To a mai sauraro, idan yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, kana tare da Guarantee Radio, hasken al'umma, mita 94.7, kai tsaye cikin shirinmu na Kanin Jaridu. Ismail, kafin mu tafi gadan-gadan teburin Gambo Alƙali, muna da 'yan wasu sakwanni. Wannan da ya ɗaukaka wannan ƙara. Ya kake ganin wannan batu, musamman duk da shari'a ta ba shi damar dama hakan? An samu wannan sanarwa ta bakin shi mai magana da yawun kotu kenan na jihar Kano, wato Baba Jibo.
Wato kamar yadda yake dama kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba shi dama ya ɗauka ƙara. Amma abin da za ka kalla a nan shine wanda suka kai ƙarar shi a nan aka samar da wancan hukunci wanda ya faranta jama'a rai, yana da kyau su dage su bibi shari'ar har zuwa ƙarshen kotun koli kamar da gwamnan jihar Kano Abu ne mai kyau, abu ne mai wato kada a yi wasa da abin.
Gwamnan ya faɗa haka dama, ƙwarai da gaske.
Abu abin har kotun koli domin a tabbatar da cewa an samar masa da hukunci daidai da laifin da ya aikata. Wannan shine kawai.
To alhamdulillah, bari mu leƙa teburin a Alhaji Gambo Alƙali, da zarar mun dawo kuma za mu ɗora insha Allah rabbi.
Babu shakka masu magana kan ce zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Hakan yasa mu a rukunin kantunan Mudassir and Brothers muke kare muku ku abokan kasuwancin mu albishir, musamman da muke murnar shiga sabuwar shekarar musulunci, watan Muharram shekara ta 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu a Mudassir and Brothers, tun daga yau zuwa ranar 7 ga watan Satumba, mun tanadi yi muku rangwamen farashin kayayyakin mu da samun garaɓasar kyauta ta musamman ga duk waɗanda suka zo suka haɗa kayan lefe ko kuka kawo masu haɗa kayan lefen a rukunin kantunan mu na Mudassir and Brothers. Ku tuna fa, alheri danko ne. Ina Kanawan Dabo, ina Katsinawan Dikko da na Kaduna garin gwamna da Sakwatawan Shehu da bakin mu na jihohin Najeriya da na makwabtan ƙasashen mu. Ku hanzarta zuwa rukunin kantunan mu na Mudassir and Brothers dan samun wannan rangwamen. A jihar Katsina muna lamba 258 kan titin IBB, daura da ofishin hukumar Teachers Service Board, kusa da masallacin Mai Martaba Sarki. A Kaduna muna lamba I1 I2 titin Ahmadu Bello by Gombe Road, kusa da bankin FCMB. A jihar Sokoto muna lamba 35 kan titin Abdullahi Fodiyo, daura da bankin First Bank da kuma na kan titin Sultan Bello da Lemo. A nan Kano kuwa muna babban ofishinmu da ke lamba 60 Ibrahim Taiwo ko lamba 889 Kabuga ko sabon reshenmu na Igbo Road Sabon Gari da dai sauran rassanmu a Kanon Dabo Nigeria. Mudassir and Brothers, wajen martaba da muke martaba abokan hulɗarmu saboda da Allah muka dogara.
Mudassir and Brothers.
Yayin da zama gida ya zama hanya ɗaya tilo domin zaman lafiya, Skyline University Nigeria sun ƙara sauƙaƙa hanyoyin ba da ilimi da ganawa ido da ido ta yanar gizo domin ba da shawarar da ta dace da kuma tantance ɗalibai. A Skyline University, bayar da ilimi baya tsayawa. Maza garzaya domin neman gurbin karatu na zango mai zuwa a jami'ar da ta amince kuma ta yarda da makomar rayuwarku ta fasahar zamani, wato Skyline University Nigeria. Akwai tagomashi na scholarship ga ɗaliban da suka yi rajista a farko. Ku dai kawai ku hanzarta ziyartar mu a www.sun.edu.ng ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08181111113.
Budiri mata miyo shagali, aure namu ne, ango da amarya ku yi zama ƙalau lafiya.
Eh, babu shakka Gayyar babba da babba sai gaɗar giwa.
Ƙawalli ƙawata, me ke faruwa ne na ji ki cikin zaurance cike da shewa kamar ana wani sha'ani?
Ai kuwa kin canka cif da cif, wai da mai ido ɗaya leƙa shantu.
Kada dai ki ce min bikin nan da muka jima muna dakon zuwan sa ne ya zo.
Ƙwarai kuwa, bikin 'yar uwa abokiyar aiki Shafa'atu Sa'id 'yar mutan Ƙaraye. Amma kafin na ce komai, saurari Kutama, tunda dai na ga ya shigo da katin ɗaurin auren.
Wannan haka yake, iyalan marigayi Alhaji Ishaq Ismail Gunduwawa da na marigayi Alhaji Sa'id Dan Malam Ƙaraye su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu.
Abdul Ishaq Gunduwawa da Shafa'atu Sa'id Ƙaraye.
Wanda za a yi a ranar Lahadi 6 ga watan Satumba na shekarar 2020 da misalin ƙarfe 11 na safe.
Za a haɗu a babban masallacin Juma'a da ke garin Gunduwawa.
Inda za a ɗunguma zuwa masallacin Juma'a na Abdullahi bin Abbas da ke Shagari Kwatas nan Kano.
Wannan saƙon gayyata ne ga wanda bugaggen katin bai isa gare shi ba.
Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
Ki sarauniya, yi kula da wasun ku fari si dan zagaya. Kawari ku yi wa juna kar ai muku dariya. Yasa na kira ya amarya da suna gimbiya.
A yau take babbar rana, auren sunna na masoya.
Maman Nura, ba ni wancan takalmin.
Farin ko baƙin?
Kinga, ba ni farin, zai fi dacewa da kayana.
To gashi mai gida.
To shikenan, sai na dawo.
Mai gida, hular fa?
Kinga, miƙo min, sai na dawo.
Mai gida, mukullin mota. Wai mai gida, ina za ka ne haka kamar za ka tashi sama?
Ab, baki da labarin hamshakin gagarumin shahararren ɗaurin aure?
Nawa fa mai gida?
'Yar mutan Kurawa, in ba kya yi ba ni guri. Ai ɗaurin auren 'yar uwa abokiyar aiki zai je. Wato Shafa'atu Sa'id Ƙaraye mai shirin lafiya don mata da kuma garkuwa da angonta Shakallo Alhaji Abdul Ishaq Gunduwawa.
Wanda za a yi a ranar Lahadi 6 ga watan da muke ciki da ƙarfe 11 na safe.
Za a ɗaura auren ne a masallacin Juma'a na Abdullahi Ibn Abbas da ke Shagari Kwatas a nan Kano.
Wannan na a matsayin katin gayyata ga waɗanda kati bai isa gare su ba.
Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
Tana da tarbiyya ita amarya, za ta yi wa ango biyayya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, barka da jimirin sauraro. Idan yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, kana tare da Guarantee Radio hasken al'umma mita 94.7 zangon FM, kai tsaye cikin shirinmu na Kanin Jaridu. Mai sauraro, maza na iya turo sakonnin su akan lambar nan ta 070 444 40947. Mata na iya turo sakonnin su akan lambar nan ta 09098993131. Illa iyaka kullum muna jawo hankalin masu sauraro da a tsabtace kalamai, kuma sako ya kasance wato daidai kan abin da muka karanto. Wannan zai taimaka mana matuƙa gaya. To, kafin mu tafi teburin Alhaji Gambo Alkali Takwara, da muna batu ne akan jaridan nan ta Voice of Liberty, wanda muka yi sharhi akan labarai guda uku gadan-gadan. Yanzu za mu shiga cikin jaridan nan ta Vanguard. Mukaddama ta farko da za mu ɗauko a cikin wannan jarida ta Vanguard shine aka ce to tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, shi ma ya yi fatali da wannan ƙari na maganar wutar lantarki da aka yi. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata ya yi fatali da wannan batu na ƙarin wutar lantarki. Takwara, wannan batu yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Sai wani labari shi ma wato kusan a iya cewa ya shafi 'yan kasuwarmu, ko kuma mu ce ya shafi harkar diplomasiya da Ghana da Najeriya, da aka ce wato shugaban wato majalisar wakilai ta Najeriya Femi Gbajabiamila ya nemi cewar Ghana ta sake duba wannan batu da aka yi na ka'idar wasu kuɗaɗe ɗin nan da za a sa kan kasuwanci da ya tasamma naira dala miliyan 1. Kasan wannan ya matsa hazo ƙwarai da gaske. Mahukuntan Ghana suka ce kaman irin tsarin nan ne na in kana da kaza za ka iya zuwa ka sa jari a ƙasar mu ko kuma abin da ya kama da haka. To wannan batutuwa, Ismaila, bari mu fara su, duba da cewar batun wutar lantarki ɗin nan batu ne ko shakka babu da yake ya matsa hazo matuƙa gaya, Ismaila. Ban sani ba.
Ai wato Batun wutar lantarkin nan, magana ta gaskiya, abu ne mai takaici, ban takaici ƙwarai da gaske.
To.
Ka ce Atiku Abubakar ne ya magana ko?
Kwarai, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To, gaskiya haka yake. Bai kamata a ƙara wutar lantarki a wannan lokacin ba. Matsaloli burjik suna nan jibge a cikin harkar da ya shafi wannan ɓangaren wutar lantarki a ƙasar nan. Matsala ta farko ma dai babu wutar ma tsayayya. Inda da tsayayyar wuta, shekaran jiya a nan mun yi magana da suka bara. Mun ɗauko zancen nan, inda da tsayayyar wuta 'yan Najeriya da dama za a sha mamakin yadda za su biya wutan nan. To amma kullun zancen lantarkin nan, ta inda za a shiga wa'annan za su yi kuɗi, ta wa'annan za a fita, wa'annan ne za a ba su dama su samu kuɗi ta nan.
Gaskiya ne.
Haka dai aka zo ƙarshe, tun daga kan NEPA aka da PHCN, aka da yanzu kan Discos ɗin nan. Ko ina dai a ƙarshen zance mu dai wuta ce ba ma samu. Yanzu babban abin takaici na ƙarshen nan da ya fito a 'yan kwanakin nan, bayan wannan ƙarin da aka samu, wai sai aka zo aka rarraba wutan nan gida huɗu ko biyar.
Gida biyar.
Gida biyar, SMB. Ta kamfanonuwa daban, ta masu ina gaya ma, ta kamfanonuwa daban, ta masu hannu da shuni daban, ta masu ɗan kuɗi-kuɗi daban, sai tamu ta talaka za ga ma a cikin takardar ma ga sun mata wani jan fenti.
To.
Matsala kenan.
Shine.
Eh, talaka ne 4 hours zuwa awa Awa 5 ba har da rubuta ba za ta kai 8 ba.
Zuwa awa 5.
Za ka ga can saman masu wanda za su samu awa 20 za ga an musu koren fenti.
Eh, to amma ai su ma mutane suna cewar ba awa 20 ba ne, awa 24 ne kawai, dan dai kawai an rafa ne an sa awa 20 ɗin.
Amma nan To SMB, nan shi talakan kuma an zo an yi maganar shi zai samu awa 4. Kaga kawai a gwar-gwar an gaya ma kai talaka kawai ka fidda rai ba za ka samu wutar lantarki.
To Ismaila, da kai wannan maganar, nan teburin nan mun duba wannan batu matuƙa gaya, musamman a wannan shiri na Kanin Jaridu. Shekara ta 2018 uwar gida Angela Merkel ta shigo wannan ƙasa da aka tattauna, muka yi fashin baki, aka yi maraba da wannan tsari kan cewar za a shiga tsari na samar da wutar lantarki a Najeriya wanda yake babu ɗan tsakiya, da gwamnati ne da gwamnati. Illa iyaka watakila a ce gwamnatin can za ta yi turo kamfanin da zai yi. Shekara ta 2019 aka turo kamfanin Siemens. Siemens ɗin nan ƙididdiga ta nuna su ne babban kamfani da suka yi aikin wuta, ina ga a Cairo, Egypt, wanda suka taimaka aka samu wuta.
Siemens suna ɗaya daga cikin kamfanin ma da a kansu aka yi yaƙin duniya na ɗaya.
Aka yaƙin duniya na ɗaya.
Kwarai da
To ƙwarai da gaske, ƙididdiga ta nuna suna da capacity da in aka yi aikin za a iya samar da wutar lantarki. Aka zo aka sa hannu a wannan yarjejeniya shekara ta 2019 kan cewar bajin farko, tashin farko, za a samar da megawatt dubu, ma'ana 7,000. Ko ƙididdigar ta nuna daga shekara ta 2020 zuwa ta 21 ana so a samar da megawatt 11, 11,000. Ismaila, duk ina wa'annan zantuttuka suke?
Shi wannan yarjejeniyoyi ne, kuma gaskiyan magana wannan abin yana kan hanya. A yanzu ma na ga, ina ga ministry ta ɓangaren wuta din tana magana sun je sun fidda tsari ga yawan transfomomin da kamfanin Siemens za su kawo, ga kuma substation substation, ƙananan tashoshi da za a gina.
Za su kawo. ƙananan tashoshi da za a yi.
Wannan idan Allah ya taimaka aka tabbatar da wannan abin za a samar da shi, in dai aka samar da shi za a fita daga cikin kangin. To ba shi zaka kalla ba, SMB. Mu yin mu da gaske ko rashin yin mu da gaske shine.
Shine matsala.
Yanzu ka juya ka tafi, kana nan ka tsallaka ka tafi Jamus. Me ya hana ka leƙa Mambila? Me ya hana ka leƙa Mambila? Me ya faru a Mambila?
Duk sun hada da wannan batu na Mambila a cikin wannan kwantiragi.
Abin da nake son na faɗa ma SMB a nan shine, shekara nawa aka yi ana zancen Mambila?
Ismaila.
Wato duk matsalar shine rashin yi da gaske, kamar da ku Tura kuke faɗa, commitment.
Eh, su suke faɗa.
Ai kai ma batu commitment.
Commitment.
Ka gane?
Mai da hankali.
Determination.
Kwarai kuwa.
Ya zamanto da gaske. A ƙasan nan, in banda abun kunya SMB, an zo an yi maganar, an yi budget, an ware tashar Mambila Ta fitar da wane ne kaza kaza. Minista ya zo ya gaya mana cewa ko share wurin ba a yi Ko share wurin ba a yi ba.
komai ba. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne, wannan gaskiya ya faɗa.
Kaga ba da gaske ake ba. Kaga ba da gaske ake ba. So idan za a yi da gasken nan, ya kamata a zo a yi abun nan da gaske. Yanzu ka kalla kuma ka dawo kan su discos ɗin nan.
Masu rarraba
Eh, wanda suka zo suka fitar da wannan jadawalin na cewa talaka shi ba zai samu wuta ba, mai kuɗi ne zai samu wuta. Ai an yi wannan abin lokacin su Blue Line, duk mun ga yadda aka ware mu.
Wanda sai da ina ga kotu ma aka je kafin Kwarai kuwa.
aka wasu lauyoyi suka tashi. Duk mun ga yadda aka ware mu, mu ba mu da wuta, mai kuɗi yana da wuta. To yanzu a ƙarshe, yanzu tsakanin su kansu wannan matsalar, ka san akwai abin da masana tattalin arziki suke kira sole monopoly.
To, fasara musu.
Wato kai kadai ne kake da iko, kai ne kadai kake da kamfani, kai kadai zaka iya, baka da wani abokin Ba competition.
Wato babu competition. Kaga sai abin da hali.
Yawwa. To wannan abin ba karamar illa yayi mana ba mu a nan ɓangaren. Da aka zo aka raba discos irin su KEDCO, su wani Abuja, su wani wane ne, duka kowa yana kamfanonuka, sai ya kasance SMB dole tilas, ko kana so ko baka so, ta wurin su za ka yi. Kuma sai kasance suke yin mulki yadda suka ga dama. To a ƙarshen zance, duk wannan dangantakar mun san wannan unguwannin masu kuɗi za a ga nan da nan transformer an zo an gyara, talakawa su ta fama yar waya ce nan da nan ba za a zo a sa musu ba, an yi magana a ce su ma ba sa biya. Duk mun ji ta wannan. A ƙarshen zance, idan ka zo ka lissafa SMB, za ka ga cewa duk inda ka je ka dawo, shi dai talakan nan shine da yadda yake kwana a cikin matsalan nan. An zo ana magana tsakaninsa da TCN. An ce kamfanin TCN shi zai dinga harbo musu wutar. Suna siya, su kuma su rarraba su ɗora ribar su. So a gwari-gwari TCN ɗin nan sai yake magana cewa su ma fa wa'annan discos ɗin ba sa da masa da kuɗin
Su ma ba sa, dan tunda mun sha karanto rahoton da yake nuna sakun takun saƙa.
Ba sa da masa da kuɗin sa. Wato su ma sun samu bagas ne. A gwari-gwari kamar SMB, ni yanzu a ce ni ina da ƙaramin shago a unguwa. Kai ne alhaji mai kuɗi. Kana da kamfani, kana sarrafa abu. Sai kake bani kayan shagon nan na miliyan 10 a wata. Ni kuma ina sayarwa da jama'a, ba a siya a hannunka, a hannuna suke siya. Saboda haka in na zo ina kana kamun kayan miliyan 10 nan, to zan sayar da su gaba ɗaya. Za a samu haɗo miliyan 7, uku su tafi a bashi. Ni kuma zan zo, maimakon in tura maka miliyan 7 ɗinka ko kuma 6 ma in ɗauri ba ko wani abin ce bashi na can, a'a, sai in tura ma miliyan 1, sai in ce ma sauran sun tafi bashi, ni sai in gefe da sauran. Ka gani ban san wata wahala ba. To wannan ne abin da yasa TCN suka ce su sun gaji da abin da discos ɗin nan suke musu. Kwanan nan shugaban ƙasa ya ce to tunda abin ya zama haka, an yi an yi, ka san da daina saida musu wutar ma aka yi, sai iya abin da suke da shi za su je su siyo. Akwai wutar a can fa suka yin ji, amma saboda ba sa biya. Kuma nan suna faman yawa talaka estimated billing. To sai ya kasance a ƙarshe sai a kwanan nan shugaban ƙasa, inda wannan abin zai tabbata, da mun ji Aka ce to CBN za su buɗe joint account.
daɗin ji daɗi ƙwarai da gaske.
Mu mun daina biyan 'yan NEPA da KEDCO da waye. A can TCN account ɗin nan za a je a biya. A wani CBN account za a biya. Da abin da aka tattara TCN ta janata, su kuma a discos a ban musu nasu. To inda wannan abin zai yi, to falillahi alhamdu. Saboda me? An yi an yi da su su sa mita. Mita shine iya kuɗin ka iya shagalin ka, mun yadda da wannan. To amma za ga unguwannin da an samu sama da shekara guda wasu ba su da wuta, ma na ana fama rubuta musu bil. Ana nan ana fama rubuta musu.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan tsari ne wanda kawai aka ɗauko dole dai kullum maganar da nake ma talaka shi yake kwana a ciki.
To ina yunkuri, ya za ka haɗa yunkuri na wato ƙungiyoyin kwadago da suke neman yi, wajen kimanin ƙungiyoyi 50 ne ina ganin za su haɗu wajen fitar da matsaya akan wannan batu, Ismaila?
Kwanakin bayan
Saboda wutar lantarki ɗin nan tana ɗaya daga cikin abubuwan da take taimakawa al'umma, musamman ma shi talaka ɗin matuƙa gaya wajen 'yan ƙananan sana'o'i da ake yi, haka mata 'yan ƙananan sana'o'i da suke a cikin gidajensu. Ismaila, in aka samu kai a cikin wannan yanayi, ya kake ganin maganar tattalin arziki da ake yi?
Ai ba magana talaka a tattalin arziki. Wato magana dai ta gaskiya, SMB, a daidai wannan lokacin, kamar yadda shi Alhaji Atiku yake faɗin cewa bai kamata ba ana ƙangin corona, yadda corona ta tagargaza tattalin arzikin jama'a. An fito a lokacin da ya kamata a duka san samun tallafi, amma kuma zuwa ƙara mutane wutar lantarki.
To Allah ya sauka.
Akwai matsala
Da fatan wanda aka yi domin su za su kalli wannan batu na 'yan Najeriya kuma su shigo ciki a yi abin da ya dace domin dai talakan Najeriya ya dan mori watan ribar ita demokradiyya din. Wannan labari ya fito ne daga jaridan nan ta Vanguard. Bari mu duba wasu labarai a cikin jaridan nan ta Daily Trust. Ismaila, akwai maganar buɗe harkar sufuri na ƙasashe da ƙasashe da ƙasa za ta yi, duk da cewar an ce hukumomi sun dakatar da Air France da kuma Lufthansa da kuma KLM da ma wasu a nan gurin.
Wato wannan matakin ya yi ƙwarai da gaske, SMB. Na san dai a gurguje kake so mu taba shi saboda yanayin lokaci. Ka san mutanen nan da corona nan ta fito daga ƙasashen su, saboda ka san an raina wa Afirka hankali, sai aka zo aka ce mu fa Afirkan daga baya mu daga cikinsu muka yi ɗauko cuta. Wai sai aka dawo wai bayan an ɗan samu warwarewa, wai suke cewa wai a cikin ƙasashen da za su shigo musu banda ƙasashen Najeriya, wai kan mu je mu kai musu corona.
Afirka, ƙwarai da gaske.
Shi sa gwamnati ita ma ta ce to duk wanda yake tunanin ba za jirgin mu ba zai je can ba,
to shi ma nashi ba zai zo ba.
Ai mataki ne mai kyau wannan.
To sai wani labari shi ma da ake cewa to manoman fa, musamman manoman masara, sun bara domin kuwa sun koka ganin cewar baya ita hukumomi sun ce ba za su bari a shigo da masara ba. Yanzu kuma an zaɓi wasu kamfanoni an ba su damar su shigo da masara. Ismaila, ya kake ganin wannan
batu? To damar da aka bayar dama ce na wasu kamfanonuwa guda huɗu.
Haka.
Kuma an ware iya adadin ton ɗin 262,000. Kuma an ce tsakanin wata 3 za su shigo da shi. Kuma har farashin ma da za a saida an riga an bayar.
Haka.
Gwamnati ta ce ta yi haka ne saboda a karya farashin masara, saboda a yanzu kazan muna ta kukan cewa kwano ya
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma kuma SMB, da abin da za a yi a fa duka duba mu kuma a yanzu fa noman ake, kuma a yanzu sabuwa za ta fito.
Za ta fito.
In ma aka jira sabuwan nan ta yawaita, farashi zai kasa. Kada a zo kuma a zuwa abin da za a yi asara.
Da ma ba wasu dama su shigo, me yasa ita su gwamnatin ba za su siya na manoman ba domin su sauƙaƙa wa mutane farashin kamar yadda ake yin subsidy din na baya?
To kaga wannan ma mataki ne mai kyau. Abin da gwamnatin take gudu ɗaya ne, ai za ta sa kuɗi.
Eh to ai shine ai dama dole gwamnati dole ta wato kyawawan manufofi na gwamnati da tsare-tsare da tattaunawa da ƙwararru yana taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, Ismaila.
Wato abin da ya kamata ma dama ta duba, abin da ake gudu, manoman nan sun sayi fataki da tsada.
Kwarai da gaske, ƙwarai
Kuma an yi noman nan da tsada.
Kwarai kuwa.
Sakamakon wannan tsaya da tattalin arziki, kayan da ake samarwa a zo a yi taki a cikin gida da ƙasashen wajen suna da tsada. Saboda haka an sai yuriya bana kamfa har 18,000 an sai shi. So yanzu idan ka zo har nan da nan aka kawo wasu kamfanonuwa huɗu suka karya farashin masara ta zo, to su ma fa za su
Su kuma manoman namu su ma yawa.
Illa iyaka dan tsukukun lokacin nan ya kamata, kamar yadda ka ce, a karfafawa na cikin gida gwiwa domin a samu a rage farashin. To amma fa SMB, kada mu tsallake fa mu taɓa su wa'yancan mutanen ba, da gangan wasu fa suke ƙara farashin.
Gaskiya ne,
Da gangan ake ƙara farashin nan, so da aka su ji tsoron Allah.
To wani labari da kusan duk jaridu sun buga shi, Ismaila, shine na buɗe makarantu. Ka san kwamitin nan na PTF ya ba da damar cewar a karan farko a buɗe makarantu, amma dai akwai ka'idoji da kuma to takwarana to ai shine.
SMB, zancen corona kake yi? To Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Allah ya rufa asiri. Amma duk wata ka'ida da wai PTF ɗin corona yake sawa ba abin ta, magana ta gaskiya ke. Su PTF sun san me yake faruwa a cikin rayuwar yau da kullum. Ni ban san dalilin rufe makarantu.
Wannan labari ya fito ne daga jaridar The Punch. Sai wani labari da zamu bar shi da mai sauraro, inda Addition yake cewa Buhari kaɗai ka iya kallon Obasanjo ido da ido ya ma gaya mishi magana kuma ya tsira.
Gaskiya ni ban yarda da wannan magana ba.
In ji Adesina.
Shugaba Muhammadu Buhari ma ai bai fiye mai da martani akan mutane ba.
To Allah shi kyauta ga.
Sau nawa muna kira mu ma a nan kan cewa yayi abu, amma ka ji shiru.
Amma an ce shi kaɗai yake iya kallon Obasanjo.
To mu dai Mu taɓa gani ba.
Amma to Allah ya sauka, bari mu shiga sakonnin masu sauraro. Ga wani sako ke ce, na muku fatan alkhairi. To daga manyan ma kenan ba goyon baya akan ƙarin kuɗin wuta. Allah ya yi ma talaka jagora, daga Haulat Labaran Fage. To, Haulat Labaran Fage tana magana ne maganar wutar lantarki din da aka yi, ta ce to ya shafe mu, ya shafi takwara a nan da yake faɗan nan, ai ran shaɓace yake Haulat da kina ji ƙwarai kuwa. Ga wani sako
goyon baya muke.
Ga wani sako yake ce salam. To ba.
Na'am. Ya karanta ka dai ke.
Eh, wannan sako ai kusan so yake ma ya karanta ni fintin kawai yake so ya.
Ai watakila ya makaranta ka.
Da alama. Ga wani sako yake ce salam kanin jaridu, gaskiya kun cancanci a yaba muku. Muna yi wa Shafatu Sa'id Karaye, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, amin. Sako daga Nasiru Shehi Ɗorayi, sarkin yaƙin Shafa'atu Karaye, tare da Suraja Ɗorayi Ciranci Gabas Layin. To sarkin yaƙi.
Sarkin yaƙi, bikin ku ne.
Sarkin yaƙi, zan cire wannan rawani har sai mai gida in ya yarda ka ci gaba da zama sarkin yaƙi. Saboda yanzu ta tashi a yadda ka santa, insha Allahu Rabbi. To kaga kuwa dole sai mai gida ya sa hale ko ba gaba ta kwara.
Eh, wannan haka yake.
To ina ga daga yau na Eh, daga yau na mayar da shi ya zama sarkin yaƙi murabus.
Sarkin yaƙi murabus.
Ga wani sako ya ce assalamu alaikum, barkanku da assalamu alaikum, barkanku da safiya. Duk labaran ku sun ja hankalina, musamman magana kare kuɗin wutar lantarki. To talakawan Najeriya kowa ya fi da to da fatan za a dinga inganta rubutu, daga Trista Commando. Ga wani sako ke ce salam kanin jaridu, Allah ya saka muku da gidan aljanna, amin summa amin. Kuma dai duk labarun ku sun ja hankalina, Allah ya kara muku basira, amin summa amin. Sako daga Sabi'u Falki Inusawa, mai Real Madrid. To Allah ya sa na faɗi wannan suna daidai ta fara. Ga wani sako shi ma ke ce salam, gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga malaman kanin jaridu. Allah ta Allah to fa. To Bebeji Ibrahim Panda, Allah sa na faɗi sunan daidai, Abba, da fatan zaka inganta rubutu don wannan rubutu naka yana nema ya karanta ni ƙwarai da gaske. Ga wani sako ke ce salam malaman kanin jaridu SMB da Malam Ismail, fatan alkhairi. Gaskiya duk labaran ku sun ja hankali na, musamman matsalar wutar NEPA da ƙasar mu ke ciki. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tofa ta NEPA, amin. Sako daga Tony Cruz Ƙofar Wambai, a tashi lafiya. To Tony Cruz, na muna fata ƙwarai, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga wani sako shi kuma ke ce fatan alkhairi a gare ku ko da yaushe. Sako daga Abdullahi Dan Izala Alheri Bread Brigade Gama. To Abdullahi, muna godiya ƙwarai da gaske. Takwara, nan ma ga wani sako shi ma na yan wato wayanda ake cewa WhatsApp ɗin nan kenan ko? Na ga sakonnin nasu suna ta shigowa, ya kamata koyaya ma dan duba su ko dan a ba su haƙƙinsu su ma. Tun da wa'annan rubutun da yawa suna yunkurin karanta ni.
Yana da kyau mutane su inganta.
Shine kullum abin da muke faɗa ƙwarai da gaske. Wani sauri yake ya turo, idan ko ya nutsu sai ka ga wataƙila saƙon zai amfanar da mu, ya amfanar da wasu masu sauraro din ma. Ga wani saƙo ke cewa na Musbahu Bargo Inusawa ke cewa za ku iya tofa. To Ismaila, Eh, sai in shiga na gaba.
Sai ka shiga na gaba ko?
Assalamu alaikum. To fa.
Assalamu hadiman ka barin taya ka. Hadiman, ina ga yau baka zo da gilas ɗin naka bane ko?
Ka san shi tabaran nawa dama shi Ismaila ai shi ba na kallon rubutu bane kawai dai rubututtukan ne ba inganta su shine.
Barin taya ka. Hadiman kanin jaridu, ina muku barka da safiya, duk labaran ku sun ja hankali na. Ina muku fata alheri, sunana Nasiru Taekwondo Ciranci. Akwai saƙon Sadiq Hotoro ya ce jaruman kanin jaridu, ina muku fatan alheri, shi ma ayya labaran ku duk sun ja hankali na. Akwai saƙon Umar Aliyu Dan Audi ya ce kanin jaridu fatan alheri, labaran da ministan man fetur da ya ce babu ruwan shugaba Buhari akan ƙara kuɗin man fetur shi ya ja hankalinsa. Sako da kuma Usman ma 'yan Audu. Okay.
Yawa, akwai saƙon Firdausi Ibrahim na Ibawa. Tsokaci ta yi akan maganar ƙarin man fetur, ta ce to gaskiya dai talaka sun zuba shugaban ƙasa ido domin su ga irin gudunmuwar da zai bayar.
To Ismaila, nan ma ga saƙon Sanatoriya Ibrahim Sanatoriya kenan ke ce assalam, gaisuwa da fatan alkhairi, fatan Allah ya bamu albarkacin wannan rana ta Juma'a, amin. Sanata Ibrahim Maitama kenan yake wannan. Ga wani saƙo na Mansur Tolman Mai Faci, yake cewa suna na Mansur Tolman Mai Faci, Kwanar Jaba, 'yan tukwane aminan juna.